Ka gwani mahalicina.
Allah ya san waƙar nan.
Sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da sun ka fake gunka da ɗai ba su kasa haihuwa ba.
من ذا يفرج كربا فات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا فات.
Mai tare da Albarka Rediyo a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa ta cikin wannan shiri na Matambayi Baya Ɓata, shirin da ke amsa tambayoyin ku masu sauraro da kuka aiko ta cikin wannan shiri, wadda Dr. Ibrahim Disina yake amsawa kamar kowace Lahadi da ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare a kan mita 97.5. Za kuma ku iya sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya a albarkaradio.com. Za kuma ku iya kallon mu yanzu haka kai tsaye a shafinmu na Facebook Albarka Radio. Kamar kowace sati, wannan shiri yana da zango guda uku, wadda na farko malam zai fara tsokaci, kana daga bisani mu je ga tambayoyin da kuka aiko mana, daga bisani kuma mu buɗe layin baku dama ku shigo ku yi wa malam tambaya kai tsaye. Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Muhammad Sani.
Na'am. Kamar kowace sati mukan fara buɗe wannan shiri da zangon nan na tsokaci. A wannan sati menene tsokacinmu, Dakta?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu jinmu da sauraronmu a duk inda kuke, ina muku maraba da shigowa ko sauraron wannan shiri mai tarin albarka. Malam Muhammad Sani, wato tsokacin da nake so na yi, zan iya cewa a ɗorawa ne daga inda na tsaya a tsokacin satin da ya gabata. Satin da ya gabata kaga mun yi magana akan halin da ake ciki da kuma hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya nema wa kansa mafita da kansa ba tare da ya jira a gwamnati ba. A wancan lokaci mun faɗi abubuwa ɗaya, biyu, uku zuwa biyar. Wato yau gabanin mu shiga shirin mu kai tsaye, ina so in jawo hankalin 'yan uwana ne masu wa'azi da karantarwa, musamman limaman Juma'a. Na saurari wasu daga cikin huɗubobin Juma'a, kuma na ji wasu daga cikin limaman suna faɗin wato abubuwan da suka gabatar a masallatayyansu. Zan faɗi haka ne saboda ya amfani mutanen ya kuma amfani limaman, amma da ya shafe su ne su kaɗai, da su kaɗai zan ware a irin dandalin da muke haɗuwa da su sai mu maganar. Shi malami magajin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kamar yadda manzon Allah shi da kansa ya ce mai karantarwa da wa'azi da isar da saƙonsa magajinsa ne. Yake cewa al'ulama warathatul anbiya fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warathu ilma faman akhadha bihi faqad akhadha bi haddin wafirin. Cewa malamai su ne magada annabawa, don su annabawa abin da suka bari ma ba a gada, ba su bar gadon zinare ko azurfa ba, sun bar gadon ilimi ne. Saboda haka duk wanda ya ɗiba yawa wura ya kwasa, ya ɗebi rabo mai yawa, ya rage gare ka ne ka ɗiba da yawa ko kuma ka ɗiba a kaɗan. Ya kamata daga zarar mutum ya hau kan mambari ko ya zauna a kan teburin karatu ko majalisi, ya ji cewa nan fa ba dandalin siyasa ba ne ba. Saboda haka ba maganar shi yana cikin 'yan hamayya ko kuma yana cikin masu goyon baya. Dole zai yi kira ne zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ya kuma faɗi abin da zai amfani mutane a duniyarsu, a nan ma ta mahangar shari'ar A musulunci. Yana da kyau mu ringa kulawa da haka, mu ringa sanin cewa wannan matsayi da muke ciki ba ƙaramin daraja Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ba, da kuma ba mu kariya da ma wato shirya mana mutane dole saurare mu, saboda abin da muke faɗa ba gadon iyayenmu ba ne ba, gadon Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Kaga ya saka aka ce shi malami in yana magana a domin maganganunsa ba sa wuce Qur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya shiga wani abin da ba wannan ba, kaji shi je yana zuwa yana ba da labarai, ko kaji shi ya je can yana maganar siyasa, ka san wani abu yake yi ba malinta ba. Allah yake cewa idan ana karanta Alqur'ani, fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alqur'ani, kowa ya ja bakinsa ya shiru ya saurara, hakan ne zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutane rahama. Kuma kamar da Imam Malik yake faɗa cewa Qur'ani ya faɗa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, kana ɗaga muryar ka sama da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakan zai iya kaiwa zuwa ga shaɓewar ayyukanka. Ya ce wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye kenan, amma bayan manzon Allah sai ya zamto duk wanda ke isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai wannan matsayin, kuma maganarsa ake so ka saurara, musamman ma idan na karanta zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din. Allah ya cikin Alqur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم la tash'urun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, kada ku yadda ku ɗaga muryoyinku sama da muryoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakan zai iya kaiwa zuwa ga caɓewa da rushewar ayyukanku ba tare da kun ji haka a jikinku ba, amma haƙiƙani yanzu ba wani komai tare da ku, ayyukanku duk ya riga ya caɓe. Kaga malami lokacin da ke kan mambari, ai kaga irin kariyar da shari'a ta bashi na cewa a saurarawa zancensa. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man takallama yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu laysat lahu jumu'a wallazi qala li sahibihi ansit faqad lagha. Wanda ya magana a ran juma'a liman na huɗuba, bai da ladan cikakkiyar sallar juma'a, ko ba shi da ladan sauraron huɗubar juma'a. Wanda kuma ya ce wa ɗan uwansa da ya gan shi yana magana cewa kai shiru, to shi ɗin ma ya yi saɓo. Duk wannan kaga wato shiri Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa malamai na daraja da mutunci saboda a saurari zancensu, saboda zancen ba nasu ba ne ba, na Allah ne, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Shi yasa ma aka ce shugaban duk wani mai da'awa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga abin da Allah ya faɗa masa: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Cewa wannan ita ce hanya ta, ina kira zuwa ga Allah ni da wanda ya bi ni. Duk wanda ya kira zuwa ga wani abin da ba Allah ba, ba wani abin da yake shari'a ba, to babu ruwan Allah subhanahu wata'ala da wannan kiran, ko da kuwa yana wato riya cewa shi yana kira ne zuwa ga Allah din. Wato abin da nake so in faɗa shine ya kamata mu dinga kiyayewa na abin da za mu dinga faɗa. Mutane suna ɗaukan zantukan mu da daraja sosai, suna ɗaukan zantukan mu da wato muhimmanci. Wannan amanar kansu da suka ba mu, to mu ji tsoron Allah mu kiyaye wannan amanar, mu ɗora su akan abin da zai amfane su duniyarsu da lahirarsu. Na ji wasu daga cikin masu huɗuba sun yi ta yin huɗubobi suka ƙare akan ƙorafi da zarge-zarge da kuma suka da wato gwada cewa ana zalunci. Duk waɗannan abubuwan baya kauce cewa bana nufin cewa ba a zalunci, bana nufin cewa abin da ake yi ba duka daidai ne, duk ba haka nake nufi ba. Cewa nake yi ka faɗa wa mutane abin da zai amfane su. Kai a matsayinka na jagora wanda aka ce a saurara maka, ka binciko hanyoyi practical abu waɗanda za a iya aiki da su wanda zai taimaka wajen warware musu waɗannan abubuwa. Inda ya ƙorafi ne da soke-soke da zage-zage da ka maganganu, wannan an yi sau dubu kuma bai kawo wata mafita ko sauyi ba. Albert Einstein, na san tun da kai ɗan boko ne ka san shi, wani Bayahude kuma Masanin kimiyya a duniyar yau, ya mutu bai kai shekara 100 ba, bai ma kai shekara 50 da mutuwa ba, ɗan ƙasar yadda ke zana ƙasar Ingila, wanda theories da yawa daga cikin abubuwan da yau ake ginawa akan technology ko wasu abubuwa na science ana ɗauka daga maganganunsa. Yake defining ɗin me ake cewa hauka. Yace hauka ita ce mutum wato ya kama hanya zuwa wani guri, sannan ya tike akan hanyar ya kasa isa saboda wasu matsaloli, sa'an nan kuma ya sake biyowa wannan hanyar ya ce yana so kuma ta ɓullar da shi zuwa ga wani abin da yake mafita gare shi, ko ya zo ya ce yana so ta kai shi zuwa gurin da yake so ya isa. To ya kamata wato mu canja salo. Waɗannan zantukan mun yi, an yi maganganu, an yi soki-soki, an yi azanci, an yi ɓatanci, an yi wa mutane, an yi mun yi magana, mun tada tsumin mutane, an yi kabarbari, amma duk ba canza komai. Kullum mu ne a baya, mu musulmai. Yau ɗin nan da ake maganar wahala a Najeriya, idan aka tambaye ka tsakaninka da Allah, da kudu da arewa ina suka fi shan wahala, kai karan kanka zaka ce an fi shan wahala a arewacin Najeriya. Kuma idan ka zo arewan aka ce maka to a arewa ma ina aka fi, za a ce maka core north, ma'ana arewa mafi nisa, a arewa mai nisa za ka ce jihohin musulmai, ko guraren da yake akwai musulmi da ba musulmi ba, za ka ce dan aka ce su suka fi shan wahala, za ka ce ba a ce maka musulmai sun fi shan wahala. Me ya saka bayan mu muke da Allah, muke da manzon Allah, muke da addinin gaskiya? Ba don komai ba ne ba, saboda mun ƙi yadda mu ba asalin hanyar da shari'a ta ce mana mu bi. Akwai abin takaici, wato mutum har yanzu yana jira wai cewa wani ne zai zo ya warware masa matsalar kansa. Wallahi dan uwana, duk wanda yake faɗa maka cewa wai wata gwamnati da za ta iya zuwa ta warware maka matsalar kanka ko ta saka ka ji walwala, to wannan yana yaudaran ka ne. Kai dai kawai su gwamnatoci sukan ba da tsari na policy, su ba da services da za su iya taimaka maka wajen wato hawa ka cimma burinka. Wannan shine laifin da suke yi, sanya policies ɗin marasa kyau ko kuma kawo wasu services waɗanda suke marasa quality, ko wanda aka haɗa su da wato wasu manufofi da cututtuka da cuta a ciki da san zuciya da wasu abubuwa wanda ya sa ba sa aiki. Amma ba haka ba, sai a ce ai kai ne ya kamata ka tashi ka nema wa kanka, kai ne fa kai karatun firamaren, kai sakandaren, kai jami'ar, sannan kuma kai ne zaka nema wa kanka aiki. To kuma wannan aikin gwamnati da mutane suna yi, kana gani wanda suke ciki ma a wahala suke. Yanzu ba wani wanda yake abin tausayi a cikin wannan halin da ake ciki kamar ma'aikatan gwamnati, domin su ne masu fixed salary. Ko mutum da za a ce ya yi mutuwar shahada a aikin gwamnati ya zamto permanent secretary, yana ɗaukan abin da ya kai 500,000, in matarsa biyu, 'ya'yansa 10, malam baya cikin hayyacinsa, sai dai in yana haɗawa da dattin office, ko in ce albarkan office a yadda kuke faɗa, amma sunansa dattin office, cuwa-cuwa. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske jama'a su tashi, su tashi, su tashi, kamar yadda aka ce a nemi aikin yi. Wato neman aikin yin nan, wani sai ce sai ya samu jari. Bawan Allah, jarin kai kake nema kanka. Yi ƙoƙari ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da dabararka da wayanka. Yanzu bari in saɓe ku, ku 'yan jarida da kuke kusa da ni, in kama ku in cafe ku. Yanzu da yawa daga cikin ku kuna kukan babu, to amma kuma ba ku amfani da irin damammakin ku. Yau ku ne a duniyar technology nan, in aka ce waye a cikin ku wanda yake da wata YouTube channel da ke samar da contents ɗin da zai sa yi monetizing ɗin contents ɗinsa da channels ɗinsa, wanda zai in ya sai ka samu abin da manajan Albarka Radio baya samu. Amma ina kowa yana zuwa ya sai kuna jira wato ƙarshen wata a baku ku zo ku yi maganganu irin haka. Haka nan zaka samu ga wani ma masanin gini ne, amma wani masanin zane ne, baya iya yin wani abun da zai ja hankalin wasu customers har su zo zuwa gare shi, baya iya yi. Haka nan in ɗan kasuwa ne, in mutum na da wani shago, shagon nan yadda yake tun shekara 20, ko ɗan fenti ko ɗan wani designing ko wani creativity ko adding masa value baya yi, kuma ya ce wai yana so ya ci gaba. Ta yaya zai ci gaba? Bawan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam da son sabunta abubuwansa. So yana da matuƙar kyau, ni ba masanin tattalin arziki ba ne ba, amma dai Malam Muhammad Sani, ni ina so don Allah masu kira da masu Fashin baki da ake kira suke ta yin fashin baki akan lamura, don Allah su nemo wa mutane, su sai mutane. Ba abun burgewa ba ne ba dan an kawo kai farfesa ne ko kai dakta ne ko kai wani masanin tattalin arziki ne, ka zo ka wargaza gwamnati, ka soke ta, ka aibata ta, ka yi kacce kacce da ita, daga can mutane su dama ka bara. To fa iyakar abin da za su samu shine jin daɗin wani lokacin. Kwanda ka faɗa musu simple ways, wasu dabaru waɗanda suke masu sauƙi wanda za su iya taimakawa a nemo masana akan harkar noma. Yanzu bayan an nemo masu harkar noma waɗanda suke sanin masana akan yaya kamata a yi a reni shi karan shukar har zuwa girbewa, sannan kuma akwai waɗanda suke ƙwarewa da ƙwarewa a wajen yaya ake tallata shi wannan kayan. Da kamar da muka karanta tarihin Najeriya, akwai irin su irin board, marketing boards da ake da su a ƙasa wanda suke taimakawa. So ni ina so don Allah kira ne musamman ga elites da intellectuals, don Allah mu fito da basirarmu da ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu da iliminmu, mu sauwaƙe shi, mu taimaki mutane, mu faɗa musu hanyoyi da dabaru waɗanda za su iya dogaro da kansu. Dogaro da kai fa aka ce. Shi Allah ya ce inna la yuhibbul mutawakkilin, Allah na son masu dogaro da kai, dogaro da kai, dogaro ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da nake so in ɗan wato faɗa, tunda yanzu kowa na neman abin da zai faɗa ya ja hankalin mutane. Saboda haka sai ka ringa lura da me yake damun mutane, sai ka ta faɗa musu abin da zai sa su ringa jin daɗi ko ma su ringa ganin laifin ba nasu ba ne. Bayan kuma laifin nan fa na halin muka shige, akwai me, akwai namu, akwai namu, akwai lalaci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga gare shi, akwai sakaci, akwai wato gajiyawa. An aka ce al'ajzu shine abin da zaka iya ka bari ya wuce maka kasa iyawa. Abu ne wanda zaka iya simply. Yanzu ki faɗa maka malama Masani, kai yanzu kana da ƙwarewa akan harkar social media, zaka iya creating duk wani social media platform, sannan kuma ka iya boosting ɗin asalin viewers ɗinka, sannan kuma zaka iya creating mai content daga ɗan abu kaɗan kaɗan ɗan kaɗan ɗan kaɗan har ka zo kai monetizing ɗan abin da ake samu. Ɗumbin mutane suna samun kuɗi. Har yanzu na a tahadda a nan garin Bauchi, jihar Bauchi karankaf, babu wani wato blogger wanda yake iya wato mai mabiya 100,000 a YouTube. Babu. Sai Sunna TV kuma Bauchi take. Karkashi na tallan kaina, amma dai ina so in gaya maka malama Masani, abin takaici ne. Me ya saka akwai su? Ka san irin kuɗaɗen da ake samu? Ba wai dan kada in a ce na shiga harkar da bata ba, da sai in ce maka da yawa daga cikin wasu waɗanda ake cewa celebrities ɗin sun fi dogaro da waɗannan abubuwan wajen shigar musu da hanyoyin mai kayan kuɗi. Hatta 'yan ƙwallo da ake magana, masu harkar ƙwallo, kuna faɗa yi cewa wasu daga cikin fitattu abin da suke samu a platform ɗinsu na social media ɗin yafi abin da ake ɗaukar su a clubs ɗin. Hanyar ta neman kuɗi dan menene? Al-mu'minu kayyisun fatin. Kuma muna kukan talauci. Hakan nan kan kowane fanni, hakan nan kan yanke harkar ilimi. Ba wai wannan kawai misali na faɗa. Shine ni abin da nake gani, mu kawo mutane hanyoyi da dabaru da ƙwarewa, amma soke-soke bai da amfani. Shekara 1000 ana yi, masu kuɗi ba sun yi zage-zagen bai da amfani. To a yi man abin da ke da amfani. Shine kawai kirana. Na san na yi zafi, amma abin haƙuri.
Muna fata matasa, musamman matasa da suka yi karatu, sun ji wannan nasiha da malam yayi. Fatan kuma za a tashi a nemi wajen da za a ke samun taro sisi.
في جوانحنا ويفرش الدرب ريحانا ونسرينا وينثر.
Yanzu za mu je ga zango na biyu na wannan shiri. Kamar yadda kuka ji zango na farko, malam ya yi tsokaci akan a tashi a nemi na kai, kar a zauna ce komai sai gwamnati ta zo ta yi wa mutum. Zango na biyu kuwa zango ne da yake duba sakonnin da ku masu sauraro kuka aiko mana. Kuma za mu fara da wannan tambaya da take cewa malam, mijinta ne baya sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa kuma yana da shi. Malam, wai idan ta yi masa Allah ya isa ba zai je gare shi ba ko ba zai kama shi ba?
Farko dai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ɗora wa miji dukkan ɗawainiyar gidansa, tun daga ciyarwa, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ciyar, ya bayar, ya ba da agaji gwargwadon iyawarsa. Hakan nan a gurin zama, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Ku Zaunar da su a inda kuka zauna gwargwadon samun ku. A hakan nan Qur'ani ya karkare a sutun nisa'i, Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Yana daga cikin abin da yasa namiji ya zamto mai daraja da matsayi akan mace, saboda shi ke ɗaukan ɗawainiyar gida. Kuma idan mutum ya yi watsi da wannan hakkin da aka ɗora masa, haƙiƙa ya yi laifi. In iyalansa sun shiga cikin tagayyara, to wannan ya ishe shi laifin da zai shigar da shi wuta a ranar gobe kiyama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya iski mutum laifi ya ƙyale waɗanda yake ciyarwa su wulaƙanta. Wannan gabar farko kenan. Saboda haka dama can bai kamata a ce an je wannan gurin ba, har ma a ce ita wannan mata ta yi Allah ya isa. Sannan a lokaci guda kuma ita karan kanta ta kamata sani cewa ita karan kanta akwai abin da ake so ta kula da shi na gidan. Albarkar gidan, ba wai abinci kaɗai ba, mutuncin gidan, darajar gidan, da duk wani abin da zai jawo wa gidan bala'i, bai kamata a ce ta yi sanadin jawo wannan gida shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ke cewa almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatihi, cewa mace ita ma mai kiwo ne akan gidan mijinta, kuma za a tambaye ta wannan kiwon da aka bata. Kaga abin da ta ambata na cewa za ta ja Allah ya isa, kwashe albarka ne fa wannan gidan. Neman wannan gidan, mai gidan Allah ya ɗaiɗaita shi ne. Saboda haka in ya ɗaiɗaice kuwa, kaga zai ɗaiɗaice ne tare da abin da yake ƙarƙashinsa. To ya kamata a ce ta kula da wannan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi cewa yana daga cikin abin da ya shigar da mata wuta akwai yawan zage-zage da la'ana. Ka san lokacin da manzon Allah ya ce ya ga wuta, ya ga mafiya yawan cikinta mata ne. Wata mata ta ce, ya Rasulullahi, ta yaya, me yasa muka zanto mu muka fi yawa a wutan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata amsa yake cewa li annahunna yakfurna, saboda mata suna da butulci. Ita ce wacce in ka ɗauki tsawon lokaci kana ɗaukar ɗawainiyarta da kulawa da ita da yi mata hidima, ran da aka sami tasgaro ko rashi ko aka sami abin bai zo ko bai yiwu ba yadda ya kamata ba, sai ta ce, a me ka taɓa min? To wannan ai butulci ne, bai kamata ba. Ana son mutum in yayi a gode masa, in kuma an samu matsala a bashi uzuri. Ta ce, ya Rasulullahi, bayan wannan kuma sai me? Sai manzo Allah ce li'annahunna yakthurna la'na, suna yawan ɗeba albarka, zagin abu, aibata shi. To kin ga baiwar Allah, ashe halin ku ne, ya kuma kamata ki sani cewa wannan abin laifi ne, gashi yana daga cikin abin da zai iya kai ku zuwa wuta. Wato a nan gurin abin da zan faɗa shine yana daga cikin kurakuran da muke yi a cikin zamantakewar aure shine rashin zama a tattauna, ko kuma idan abubuwa sun gagara ko an samu saɓani, abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, a shigar da waliyai. Tunda kaga mu ba ma ɗaukan waliyai a matsayin wasu waɗanda za su ci gaba da taka rawa a cikin auren ma'aurata har zuwa girmansu. Kawai an ɗauke shi wani abu ne na siyasa da ake yin sa a lokacin ɗaurin aure. Shi yasa ma za ka ga wani shugabansa a siyasa wanda za su iya ɓatawa nan gaba, in aka samu canjin party ko kuma canjin interest, sai ga zai aure da 'ya'yansa, sai ya ɗauka ya bashi walici, wanda sai a gurin zaka ji na cewa ni kan me sunan yarinyar da za a mata walicin ne. Kaga wannan yana gwada bai shirya wa auren yadda ya kamata ba. Allah maɗaukaki sarki cikin Alƙur'ani ke cewa wala takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Cewa in an samu matsala a turo duka daga ɓangaren gidan maza da ɓangaren gidan mata don a zauna a tattauna a sasanta. So na faɗi wannan ne saboda in dawo zuwa ga zancen cewa ai bai kamata a ce an je zuwa ga Allah ya isa ba. Shin dukkan matakai yanda ya kamata a bi an bi? Shin da aka ce ya miki wa'azi, ke ma ba an ce ki masa wa'azi ba, a ce ke ki kaurace masa ba, amma ya kamata ki ɗan yi gwada masa rashin jin daɗin ki, tunda kuna da abin da kuke iya gwada mana ba kwa son abu ko ranku ya ɓaci ko kuna mana protest duka. Kin bi waɗannan matakai? Shin kin faɗa wa waliyanki? Shin an ɗauki mataki na daidaitawa ko dubawa ko sulhu ko kuma wa in imra'atun khafat min ba'liha min iradan ko Astaghfirullah, na yi kuskure wajen ambaton ayan. Abinda Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya faɗa wannan ayar, idan mace tana tsoron wato bijirewa daga gurin mijinta ko kuma ya juya mata baya, sai Allah ce sai su yi sulhu tsakani, wa sulhu khair, cewa yin sulhun shine alheri. Duk waɗannan abubuwan kawai daga nan sai tsallaka zuwa ga Allah ya isa, a dawo abin matakaiya. Allah ya isa, ko da ma abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, bai kamata a yi shi ba, saboda ai zai yiwu akwai 'ya'ya a tsakani. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani yake cewa wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da abin da shiga tsakaninku na mutunci da falala, ko ba haka ba? Kuma ba za ki so ki ɗebe masa albarka ya zamto cewa hakan ya bayi zuwa ga cutar da 'ya'yanki ko kuma cutar da zuriyarki ba. A dai dawo zuwa ga mafita ko kuma mahanga ko kuma turbar da shari'a ta ce a bi idan an sami saɓani. Wallahu alam.
Wannan take cewa ita ce take haifar yara suna da lalurar sikila, sannan likita ya bada shawarar cewa a tsaida haihuwar, amma mai gidanta ya ce a'a. Sai ta ba ta yadda su yi mu'amalar aure tare saboda baya iya ɗaukan ko kuma kulawa da yaran idan suna cikin jinya. Shin ta yi laifi?
Malam Muhammad Sani, zan fa sake kira zuwa ga ƙungiyoyin addini da manya-manyan masallatai, kai har ku a kafafen yaɗa labarai. Ya kamata a ce a ringa samun shirye-shirye ko kuma wasu projects ko kuma wasu programs na marriage counseling. Irin abin da muke gabatarwa a wannan gidan rediyo yanzu, za ka ga mafiya yawan abin da tambayoyin yake ɗiba shine, abin da ke yawan zuwa na wannan tambayoyi shine harkar zamantakewa. Kuma wannan shiri ne na fatawa, bayani akan halal da haramu, ba shiri ne na counseling ba. To amma dole mukan ɗan haɗa da counseling ɗin saboda babu shi a cikin al'ummar mu. To amma in akwai shi, za ka ga wani ƙwararre yana faɗawa ma'aurata ya kamata su yi. In ma ya kamata a biya shi saboda ƙwarewarsa da gogewarsa da iliminsa zai baku da lokacinsa, a duk wannan ba za a ce an yi laifi ba, a ce ana iya yankan kati saboda a gan shi ko a bai ba da shawarwari ko waɗansu abubuwa makamanta haka, trainings da wasu building capacity. Ba sai a ma'aikatan gwamnati ake building capacity ba, ma'aurata ma ai shi ma wata institution ne. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal araqi. Al'ummu ustadul asatidati al'ula balagat ma'athiruha lada al-afaqi. Ana la aqulu da'u an-nisaa sawafiran bayna ar-rijali yajulna fil aswaqi fi durihinna shu'unihinna kathiratun ka shu'uni rabbil baiti fil mirzaqi. Abinda in ki so in faɗa a cikin wannan waƙar da Hafiz Ibrahim Sha'irun Nil ya faɗa, a'a, shine ita fa uwa da abin da ta haɗa da gudanar da gida institution ne wanda in aka gina ta an gina wato al'umma jami'a ta musamman. In aka barta kuma ta lalace, hakan nan yin take a lalace za ta dinga gina mana lalatattun mutane. So akwai buƙatar a yi samu irin wannan abun. Kaga yanzu a tambayar nan da aka yi a nan gurin, kamata ya yi aje da ita gurin counseling wajen ba da shawarwari tsakanin wa ma'aurata cewa yaronta ita ta sun haifi sikila. So miwa sun yi aure ba tare da sun yi gwaji ba, ko kuma lokacin babu wato wayewar kan gwajin, kuma ba za a ce shikenan sai a rabu ba, tun da dai har an riga an haɗe abubuwa, in ma matsalar ne ta riga ta faru. A irin wannan gurin kamata ya yi su sani cewa fa musulunci ya yarda da magani, ya yarda da ilimi. Musulunci baya cewa mutum wato ga abin da yake a cuta ne kuma a ce masa shikenan yayi tawakkali ya je ya faɗa a ciki. Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahalukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, cewa kada ku ɗauki kanku ku jefa zuwa ga halaka, zuwa ga cuta. A duk wani abun da da gangan kai ka cutar da kanka kayi laifi. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya hau kololuwar dutse sai ya ta gangarowa har ya kashe kansa, to zai ta gangarawa har zuwa tashin alkiyama, har wutar jahannama, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ɗauki wuka ya cakawa cikinsa, zai zo da wukar haka tana jini ranar gobe kiyama. Duk wanda baya gwada cewa wannan yana gwada cewa ba a so a mutum ya yi wa jefa kansa zuwa ga halaka. To ga ilimi ya tabbatar cewa idan aka haɗa AS da AS akwai tendency cewa a sami masu SS, kuma wanda an ga irin ɗawainiyar da ake shiga yanzu, yanda ake cikin wahalar nan, a ce kana da Irin waɗannan yaran guda biyu su kaɗai sun isa su birkita ka, ba ma maganin ci ko sha ba, saboda irin yadda abu to ya dan me zaka jefa kanka ciki. To kuma idan ya zamto cewa misali an gano wannan abu, kuma hanyar da za a iya dakatar da shi shine ta hanyar amfani da dakatar da haihuwa. To ai wannan yana daga cikin uzurrukan da za a iya amincewa da shi a dakatar da haihuwa. Amma kawai mutane sai su yi tauhidin kuda, kuma wani sai ce maka ma wai duk wannan cikin tauhidi yake, cikin tawakkali. A wani irin tawakkali? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh qilha wa tawakkal ala Allah. Baka ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta ba da wasu abubuwan da suke rigakafi ne kada a bari cutar ta faru? Manzo Allah ke cewa dukkan mutumin da ya ci dabinan Madina, ko a wata ruwaya dabinan Ajuwa guda 7 da safe, sammu ko dafi ko tsafi ba zai iya kama shi ba. Kaga cutar bata faru ba, amma kuma ana nema masa me? Dafi. Manzo, prevention is better than cure. Manzo Allah sallama a cikin hadisi cewa firra min majzum firaraka min al-asadi. Idan kaga mai cutar kuturta irin mai diwa diwan nan wanda na iya wato ba ka sa wani ya kamo, manzo Allah ce ka gudu masa kamar da in kaga zaki kake gudu masa, gudawa masa. Saboda haka wannan kaga rashin ilimi ne, rashin counseling ne. To irin wannan da sun je gaban malami aka ji maganar sa, aka ji maganar ta, ba shari'a za a yi ba, ba zaure sulhu ba ne ba, amma dai a mahanga ta shari'a tattauna a bashi shawara. Shi muna buƙatar waɗannan institution namu. Bayan Allah fa duniyar ne ta canja, bayan da take da take yanzu ba. Abubuwa masu rikitar da mutane sun yi yawa, abubuwan sha'awa sun yawa, kwakwalen mutane da yawa a birkice suke, da yawa daga cikin mutane suna fama da taɓin hankali ba tare da an sani ba. Ba wai sai mutum ya je ya fara duka ko ya fara tafiya tambar ko zandar za a ce masa mahaukaci ba. Ya kamata mu daga zarar kaga mutum yana wasu abubuwa na mushkilanci, ya kasa me wato bin mu'amala irin ta sauran mutane, ya kamata a kama shi a kai shi me, a kai shi asibiti. Saboda haka daga cikin hanyoyin a kai shi asibitin akwai kai shi zuwa ga irin waɗannan counseling. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da fatawa, yana shiga cikin lamuran mutane, yana sama musu me mafita. So Allah shi taimake mu.
Wani ke cewa wani lokaci ne fi dacewa a yi ta'aziyya?
To ta'aziyya shine ita ce jajantawa, a wanda a cikin hadisi ina tsammanin ruwan Ibn Majah ne, manzon Allah sallama yana cewa dukkan man azza musaban, duk wanda yayi ta'aziyya ya jajanta wa mutumin da masifa ta afka masa, Allah madaukakin sarki zai sanya masa wani kambu wato a ranar gobe kiyama, alamar cewa shi mutum ne mai daraja, alamar cewa shi ne mutum ne na gari. Yaushe ake yi wa mutum ta'aziyya? Daga zarar an yi rashin man ko daga zarar wannan jarrabawa ta same shi. Amma cewa sai an dawo daga makabarta ko kuma sai an zo an shimfiɗa tabarma a ƙofar gida ko sai an kafa kanofi, duk wannan ba shi da asali. Farko dai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama, barin ba da misali daga ɗaya daga cikin zaman da aka bashi aka jajanta masa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka je yaƙin Gazwatu Mu'ta, yaƙin da aka kashe manya-manyan kwamandoji guda biyar. Aka kashe Ja'far ibn Abi Talib, a nan ne aka kashe Abdullahi ibn Rawaha. Suna nan kwamandoji guda biyar dai duka aka kashe su a wannan yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka bashi labarin mutuwar Ja'far ibn Abi Talib, yayan Ali ibn Abi Talib, kaga dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, da mahaifinsa da na manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. To manzon Allah lokacin da aka bashi labari na mutuwar tasu yana zaune a cikin masallaci, sai ga manzon Allah ya yunkura ya je jikin wata ginshiki, fila kenan a cikin masallacin, sai aka zo ana jajantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan gurin daga zaran faruwar abun ne ake yi wa manzon Allah sallama. Sannan kuma a ce wai shi yasa yanzu in ka ji ƙasar Saudi Arabia, wanda ya taɓa zuwa aikin hajji ko umra ya je ya ga yadda ake a makabartar Baqi'ul Gharqad, idan aka binne mutum sai ga iyalansa sun koma gefe, ana jajanta masu tun a cikin makabartar. Maganar cewa a zo a kawo kanofi, a kawo taburmai, a zauna ana karɓan gaisuwa, wannan abun bai da asali. Jarir ibn Abdullah al-Bajali, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa kuna na udul qu'uda wa sun'at at-ta'ami fi ahli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min an-niyahati. Muna ƙirga idan aka yi mutum mutuwa ya zo ya zauna ya daina zuwa ko ina, kuma a ringa abinci daga gida ana fitowa ana kawo masa, ana kawo waɗanda suke zama a waje.
Yana daga cikin kukan mutuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda bai bar kukan mutuwa ba, za a sanya masa wani riga da wani wando da wani gwado na wuta a ranar gobe kiyama. Saboda haka kamata yayi mutum in daga zarar musiba ta same shi a yi masa, wallahu ta'ala alam.
Menene matsayin sanyawa gemu wani abu domin a gyara shi?
To, ya danganta. Idan ana a sa masa mai ne saboda ya zamto ya yi haske, ya yi sheƙi, a sa masa mai ne saboda ya zamto cewa ya fito tas, bai zo a hargitse ba, kuma dama baƙi ne shi aka shafa masa don ya ƙara wato sheƙi, wannan ba za a ce an yi laifi ba. A cikin hadisi cewa manzo Allah sallama kana yaddahin, yana shafa mai sallallahu alaihi wasallama, wa hatta ka anna thawbahu thawba dhayyatin. Wani lokaci zaka ce wato manzo Allah yana sa ma alqinna, alqinna kamar shine wannan cover face, wani abin da ake rufe fuska da shi, saboda manzo Allah yana shafa wato mai wa gashin kansa sallallahu alaihi wasallama da dukkan gashinsa sallallahu alaihi wasallama, gudun ba a so a shafa fuska, in ha gama kuma sai a cire wannan cover din sallallahu alaihi wasallam, shine alqina da ya zo a cikin hadisi. Imam Tirmidhi a Shama'il Muhammadiyya ya ambaci hadisin, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka babu laifi. Shi gashi manzo Allah ce man kana lahu sha'run falyukrimhu, duk wanda Allah ya ba shi gashi ya mutunta shi, ya kula da shi. Cewa manzo Allah sallama kana la yatarajjalu illa ghibba, manzo Allah in dai bai taje gashin kansa yau ba, zaka samu washe gari manzo Allah sallama ya tashi gashin kansa. Manzo Allah ya ga wani mutumi kansa a hargitse, kansa a yamutse, gashinsa gaba ɗaya yayi wani iri. Manzo Allah sallama sai ce wannan kuma me ya same shi? Kuce masa ya je ya gyara gashin kansa. Kuma wani ma ya zo zai karɓi musulunci da irin wannan hargitsatsen yanayi, manzo Allah sallama cewa yayi aje ya tsaftace kansa sannan ya zo ya karɓi kalmar shahada. To wannan yana gwada maka yadda ake so a mutunta gashi, a kula da shi. Ana so musulmi ya ringa shiga ta daraja, shiga ta abin sha'awa, ya zamto yana da kwalliya. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi, in za a je masallaci a ci gaye, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ba sai za a je gurin neman aure ba, ko za a je gurin wani babba, ko za a je wata hidima ko biki, ba nan kawai ake so mutum yayi kwalliya ba. Wannan kenan. To amma idan ya zamto cewa a'a ya tsufa ne, wanda shekaru sun ja, ya fara furfura, sai kuma ya rina gashinsa da abin da yake baƙi wuluk, don ya yi ya ɓoye wannan tsufan nasa. Kaga akwai nau'i na cuwa-cuwa a ciki, akwai nau'i na coge a ciki. To irin wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal kantam, manzo Allah ya hana a ringa yin rina gashi da wannan abin da zai mai da gashi a baki. Amma in ka rina shi da wani abin da ana gani an san rinawa kai dai farin ne ba a so, amma ka mai da shi wani ja, kaga ƙara rikita kai. To wannan ba za a zamto cewa an yi laifi ba. Wallahu ta'ala alam.
Wannan da ke cewa malam su ne suna zaune a ƙauye, to yanzu an samu an buɗe musu islamiyya, makaranta ta matar aure. To amma kuma suna cewa babu kyau zuwa, har cewa suke idan suna tafiya kamar suna tafiya ne a jahannama. Menene gaskiyar wannan lamari?
To mai tafiya makaranta kan ya za a ce ya kama hanyar jahannama, in dai banda abin mutanenmu na karkara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar neman karatu, Allah zai buɗe masa hanya zuwa gidan aljanna. A wani hadisi, talibul ilmi fi maharifatil jannati hatta yarja, mai neman karatu yana kan hanyar aljanna ne har sai ya je ya dawo. Ga a bayin Allah, annabawan Allah, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Annabi Musa ya yi tafiya da neman ilimi. Imam Shafi yake cewa kai tafiya, cikin tafiya akwai fa'idoji guda uku, har ma ladabin neman ilimi ana son ma ka je wani guri. Wa sahihi niyyata thumma sta'amili makarim al akhlaqi thumma hasili min ahli baladika al aliyya fal ali thumma al bilad al halwa tasahali. Kuma baiwar Allah, yau abin da wasu suke cewa wai a samu namiji ya karantar da matan aure, wannan abin laifi ne, har wasu masu suke cewa a wutar jahannama ne. Wannan zance ne wanda yake ba na ilimi ba, zance ne wanda yake bai da madogara, zance ne wanda yake mara tushe. Ai abin koyi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ko baki san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa samun tawagar mata da suka je gurin manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, ghalaba alaikar rijal, maza duk sun ɗauki lokacinka gaba ɗaya, mu mata ba mu da lokacinka, ko kai ba annabin maza da mata bane ba? Sai manzon Allah sallama ya ware musu wata rana, ranar Alhamis, kamar yadda zuwa wasu ruwayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa yana karantar da su karatu na musamman. Kaga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kamata ya magajin Annabi sallallahu alaihi wasallama malami shi ma ya koyar. Amma idan akwai mata, su suka fi cancanta a su koyar, saboda mafi alherin mace ita ne wacce ba ta maganin maza balle ta yi sha'awarsu. Ka bari in ɗauka maka wani misali da ya faru a tarihin Najeriya. Ka san akwai manyan dauloli da aka yi guda biyu a shekarun baya, duka kuma na musulunci. Akwai daular Shehu Usman bin Fodio wanda da ake kiranta daular Usmaniya, akwai kuma daular El-Kanemi wacce ke yankunan bare-bare. Shehu Usman bin Fodio ya kasance a majalisarsa akwai maza, sa'annan akwai mata. Shi yasa maza ga cikin 'ya'yansa akwai waɗanda suka fice wajen karatu kamar Nana Asma rahimahullahu ta'ala. Sai zamto cewa wanda daga shi malaman daular El Kanemi ya rubuta wasiƙa zuwa ga Shehu Usman Dan Fodio, yana sukan sa kan abin da yake yi na haɗa maza da mata a majalisi guda, duk da yake cewa kamar inda ake a masallaci, matan suna baya, mazan kuma suna gaba, tunda musulunci bai hana ba. Ko a majalisar manzon Allah sallama, kaga ai manzon Allah yana faɗin hadisi a masallaci, kuma a masallacin nan akwai me? Akwai mata. Yanzu in kace in kawo maka misalsalun hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a masallaci waɗanda mata ma sun yi tambaya ko sun ba da ansa, kuma duka ana guri guda, akwai su da yawa a Malam Muhammad Sani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya rubuta ya soke shi na abin da yake yi. To shine sai Usman dan Fodio sai ya ce ma dan kaninsa Abdullahi Gwandu, Abdullahi bin Fodio, cewa ya maida masa raddi, ya maida masa raddi a cewa a waƙi. Shi ma wancan ya yi ƙoƙari a waƙa, shi ma wannan kuma ba shi amsa da martani a waƙa. A cikin waƙa da yake cewa ai abin da ake ciki, abin da suke ciki na halin jahilci, sharrin su yafi abin da kake gujewa na haɗuwar maza da mata, balle ma ko ba haɗuwar maza da mata ake ba. Mafiya yawan waɗanda suke sukan harkar makarantun mata kawai a hasada ne ko kuma wani abu a cikin zuciyarsu, kuma ɗan abin da suke an ake iya samu na matsala a ce wani yayi wani abin da yake ba daidai ba, wannan kuma amma ba a je makarantar ba za a samu, suna nan a yawa a cikin al'umma. Allah shi taimake mu.
Wannan yake cewa, malam, wasu ne suke zuwa Bauchi daga Alƙaleri da misalin ƙarfe 10 a kullum, sannan suke komawa gida misalin ƙarfe, Alƙalerin kenan, kamar ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 na dare. To sun kai sama da shekara 10, suna 12 ko 15 suna wannan abun, amma kullum ƙasar suke yi. Menene hukuncin haka?
To dan wanda zai iya jin mu nan gaba, akwai wanda ba ɗan Bauchi ba, Alƙaleri wani gari ne da ke kan hanyar zuwa Gombe a kilomita 60 daga nan cikin garin Bauchi. La'alla ko 'yan kasuwa ne ko direbobi ne, suna zuwa kullum su dawo, ma'ana kullum suna zuwa Bauchi su yi hidimarsu, sa'annan kuma su koma Alƙaleri. Shin za su iya yin ƙasar ko ba za su iya yin ƙasar ba? Har yake cewa sun ɗauki tsawon shekaru suna wannan abun. Amsar ita ce ba wani abun da zai hana su yin ƙasar. Dan dalili sunan abun da suka yi tafiya, dan suna yawaita wannan abun, shin zai cire masa sunan tafiya? Allah cikin Alƙur'ani cewa wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Idan dai kun yi tafiya a bayan ƙasa babu laifi ku yi ƙasaru. To kai da ka zo ka ce akwai laifi ko kake ɗare-ɗaren cewa dan me za a yi, da wani dalili za ka hana abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mutane? Balle ma ya kamata mutane su samu wayewar kai su sani cewa ita fa ƙasaru idan aka ce a yi ta, in lokacin ta yayi ko in ta kama kana cikin tafiya fa, ba fa zaɓin ka bane, dole ne kai ƙasar. Alƙasru azima ne ba ruksa ba. Saboda haka direbobi ko shekara dubu nawa za su yi, in ma a rayuwarsu haka za su ƙare, ba ma direbobi, hatta 'yan makaranta waɗanda suke zuwa wani gari don zama su yi karatu, in dai suna halin su na matafiya, ko da kwana nawa za su yi, ya halatta su yi ƙasaru. To na san wanda ce a nan kan ba mai da kai ba. Eh, na san a mahangar ita ce mazhabar Malikiya, saboda ta ce kada mutum ya wuce, in mutum ya wuce kwana 3 ba zai yi ƙasar ba. Ka san dalilin Malikiya? Dalilin Malikiya suka ce ai dalilin da yasa ake yin ƙasar saboda a sauƙaƙa wa mutum halin da ke ciki na baƙunta da ƙunci, tunda manzo Allah ce as-safaru qit'atu min al-azab, ita tafiya yanki ne na azaba. Suka ce kaga in ko mutum yayi kwana 3 ai ya zama ɗan gari. Suka ce baka gani ma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abdiyafatu thalasa, wato mutum ya ɗauki ɗawainiyar baƙo kwana 3 ne. In baƙo ya wuce kwana 3 sai ka ce to malam, na kuɗin haya nawa zaka bayar, ko kuma a nawa za a ringa kawo maka abinci? Shikenan hakkin girmama shi ya faɗa a kanka. Suka ce saboda ai yanzu ya zama ɗan gari, saboda suka ce saboda haka ai shi ma matafi in yi kwana 3 yanzu ya zama to ɗan gari. Sai mu ce musu mun ji haka ne, amma fa banda a nan gurin, saboda mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya zuwa garin Tabuka, ya yi kwana 20 sallallahu alaihi wasallama yana yin ƙasaru, ya wuce kwana 3. Manzo Allah ya je Fatuhu Makka, ya yi kwana 18 manzo Allah na ƙasaru. Manzo Allah ya je aikin hajji kwana 8, a aikin hajji duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙasaru yake yi, kuma ya ce ya wuce kwana 5 ɗin ba za ka yi ba, zai yiwu aka wato takura abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wa mutane shi sakeke ba. Wallahu a'lam.
Masha Allah, daga nan za mu dakata da ɗaukan tambayoyi, za mu je ga zangonmu na ƙarshe a cikin wannan shiri da za mu ba wa masu sauraro dama su shigo domin su yi tambaya kai tsaye da malam.
يا إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
07061828947 shine lambar da mai sauraro za ka iya shigowa kai tsaye domin kaiwa tambayawa Dr. Ibrahim Disina a cikin wannan shiri na Matambayi Baya Ɓata. Kuma ga masu sauraro sun fara turo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Muna tare daga Abdulaziz da Kandar.
Abdulaziz daga Kandahar.
Ina fata alkhairi wa malam da kuma Allah ya koma gida lafiya.
Amin ya Allah.
To tambaya ta dai duk da sati 2 da shige na tura, wancan satin ban samu damar ji ba an karanta ba, shine na ce to wurin kira zan tambayi malam.
To bismillah.
Na'am, tambayan ita ce mu mukan yi noma a can cikin sabuwar makabarta ta ƙarshe.
Akan kabarruka? Akan kabarruka?
Wato makabarta, sabuwar makabarta ta can ƙarshe inda ba fara biso ba.
To na ji yawa.
To sallah ta kan azare kan riski mutane a ciki. To malam, ya halaccin yin sallan sa a ciki haka?
A fi sabilillahi gafata malam, me abin wahala daidai a cikin makabarta ka fito zuwa garin nan ma Dungulbi, ba akwai masallaci a bakin hanya ba? Kuma me wannan abin nan katangar makabarta da zaka yi tsallakawa kai sallah a wajen ma. To ina ganin tunda abu ne wanda yake mai sauƙi bai kamata ka ga wani yawa eh kawai sai ka nisanci a wannan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Yawa, barka, suna na Sunusu daga unguwar Kofar Wasi.
To muna jin kamar Sunusi.
Ina wa Dakta fatan alheri.
Alhamdulillah Sheikh.
Tambaya na anan shine malam, ya halatta wanda suka yi jam'i ya zo samu raka ɗaya, to da ya tashi zai ciki to sauran sai wani ya zo sai ya jona da shi. Ya halatta wannan jam'in da ya jona da shi din?
Farko dukkan malaman musulunci sun yarda cewa al-masbuqi kal musalli wahda, dukkan mutumin da wato aka wuce shi da wani abu na sallah in ya zo yana rabawa sunansa al-masbuq, to hukuncinsa kamar wanda yake sallah ne shi ɗaya. In ya halatta abu wanda yake sallah shi ɗaya sallah, ya halatta shi ma a bi shi masbuqi sallah. Saboda haka bin masbuqi sallah ba laifi ba ne ba. Wannan abu ne wanda ba saɓani tsakanin malamai. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da muke tare?
Amma kamar hukumar Ganjo.
Muhammad Bello, ƙaramar hukumar Ganjo, kaɗan daga muryanka.
Na'am, ana ji?
Eh, muna jin ka.
An tambaya na ni ba. Amma tsawon mutum yana sallah ta raka'a huɗu, to ya fara kawai a baya kafin ya ida sai aka tada jam'i, mai madadi ya yi hudun nan sai ya tsaya a biyu ya yi sallama, me akwai gyara?
Sallar nafila yake yi? Sallar ta nafila ne? Sallar nafila ne?
A'a, A'a.
To wani sallah yake?
Farilla haka, kamar mutum ya yi niyan azahar haka, to daga raka'a biyu sai daga bayan shi aka tada jam'i, to sai mutum ya yanke sallar raka'a biyu.
Awa jam'in azhar ne aka yi aka tayar? To ban fahimce shi ba.
Muhammad Bello.
In ma bari mu amsa masu tambayoyin nasu. Okay. In ce sallar azhar ne aka tayar?
Ban ji ba.
Sallan azahar din ne bayan kar ka fara sallan da aka sake tayar wannan azahar ne ko kuma la'asar ne?
A la'asar dai, mutum yana yin la'asar haka, to sai da bayan ya zo a tada jam'i kafin ya idar, to sai ya yanke ta daga raka'a biyu sai ya bi jam'i.
Na'am.
La'ala da yawa yana gurin kiwo ne, bai samu damar ya sallar azhar akan lokaci ba, a har lokacin sallar la'asar yayi. A farko dai idan sallar nafila ne, idan kana sallar nafila aka zo ana sallar farilla, to ba maganar sallar nafila, katse ta zaka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na cewa idza uqimatus salatu fala salata illa maktubata, idan aka tsaye da sallah a ba wata sallah kuma in ba ta farilla ba. Amma kamar yanzu shi da ke sallar azhar kuma sai aka tada la'asar, kaga za mu ce masa yayi tariku salati, yayi wasa da sallah, bai sallah akan lokaci ba. Sannan na biyu yana da zaɓi guda biyu, ko dai yanzu ya idar da sallarsa ta azhar din in har zai iya riskan la'asar din, ko kuma ya yi watsi da sallar azhar din nasa ya bi su suna la'asar, shi kuma yana azhar, daga baya sai ya kawo la'asar din na tasa shi ɗaya. Duk waɗanda ya yi cikin waɗannan abubuwa guda biyu ya halatta, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Mama haka ne da ƙofar wani.
Mama Abba, muna jin ki.
Malam, ina tambaya ne. Idan mutum yana sallah raka'an ƙarshe ka sa goshinka a ƙasa, za ka yi addu'a ka roƙi Allah. To ranar na ji wani malami ya ce in dai har ba da larabci za ka yi ba kar ka yi. In dai a Hausa ne, saboda Hausa wai tunda kana cikin sallah ne. To malam, ban gane wannan bayanin.
Gaskiya ne, a cikin sallah duk abubuwan sallah ana yi da larabci ne, tun daga Allahu akbar zuwa kabarbarin, duk wani motsi da ake a sallah ana yi da larabci ne. To amma sai dai addu'a ita ma in ta mas'ala ce ma ta ibada ce, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne koyar da kai yadda ake addu'a, kamar wacce ake yi a lokacin sujada, ko wacce ake yi tsakanin sujada da sujada, ko wacce ake yi lokacin tahiyya. To ba za ka ce bari kai da Hausa ba. Misali ka ce subhana rabbiyal a'la kai da Hausa, ko ka ce sabbuhun qudusun kai da Hausa, ko Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam da ake a tahiyya ka ce kai da Hausa, ko Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni wahdini warzuqni da ake tsakanin sujada da sujada ka ce bari kai da Hausa. Duk wani addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, to dole ne ka haddace ka yi ta da Larabci. Amma addu'ar ka ta kashin kai, yanzu misali kina so yaron ki ya haddace Qur'ani, kina so yaron ki ya sami admission a makaranta, kina so yarinyar ki ta samu miji na gari, kina so Allah ya tabbatar da zamantakewa tsakanin yaran ki da mazajen su, irin ka kin ga wannan addu'a ce ta shafe ki ta kashin kai. To ita wannan din malamai sun yi saɓani. Mazhabar Hanafiya su suke ganin ya halatta a yi addu'a da wani yaren da ba Larabci ba in addu'ar kashin kai ne, yayin da wasu daga cikin malamai suke ganin bai halatta ba. Amma zancen gaskiya ai ra'ayin mazhabar Hanafiya a nan gurin ra'ayi ne mai ƙarfi, saboda in ka ce wa mutane cewa kowa sai ya Larabci, akwai nau'i na tsuke wa mutane wato ƙofa. Kuma Allah maɗaukakin sarki da ke haba haba da mutane su yi addu'a, kuma ka hana mutane yin addu'a da wani dalili? Sai a ce a yi da kowane yare, amma a sani fa addu'an da aka yi da Larabci ta fi tasiri, saboda Allah ya zaɓi Larabci saboda ya zama yaren addini, yaren Qur'ani, yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manufa. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da shi Alqur'ani balarabe ne saboda ku hankalta, akwai wani sako, saboda duk cikin yaren duniya babu yaren da ke da jarin kalmomi kamar Larabci, ga fasaha, ga zalaka, ga mazarƙwailan zance sai Larabci. In za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala magana, ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da yare mai fasaha, kuma ba yaren da in aka rera shi ke iya zamtowa kuma da wani salo na daban da amo in ba Larabci ba.
Saboda haka ai ƙoƙari a ga an iya Larabci. Bari in ja muku zancen Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya rawaice shi a cikin littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim bi mukhalafati ahli al-jahim, yake cewa: ta'allamu al-arabiyyata fa innaha min dinikum, wa ta'allamu al-fara'id fa innahu min dinikum. Ku koyi yaren Larabci don addinin ku ne, ku koyi ilimin rabon gado. Ana so Malam Muhammad Sani, musulmi ya san at least basics na ilimin mai rabon gado, saboda gidansu kowa za a yi mutuwa. Kuma rabon gado yana fara tun da hukunce hukuncen shirya gawa, yaya daga ina ake ɗaukan dukiyar da za a sayi likafa ne, za a sayi turare, za a sayi kaza, za a ɗauko shi irin haka duka. Bi annahu awwalu ilmin yufqadu fil ardi hatta la yukada yujadu, wa anna Zaidan khussa la mahala bima habahu khatamur risala fi qawlihi fi fadlihi munabbihan afradukum Zaidun wa nahika biha, kamar da Imam Rahabi ya faɗa akan ilimin rabon gado, cewa har ma ya zo a wani hadisi amma bai inganta ba, cewa shine farkon ilimin da zai a rasa shi a cikin mutane, zai yi karanci a cikin mutane. Kuma gaskiya ne, yanzu da yawa daga cikin malamai za a ga akwai karatun, amma kuma in aka zo lissafin rabon gado baya yiwuwa. Saboda haka a san shi, ta'allamul arabiyyata wa ta'allamul fara'ida. Ata ibn Yasar yake cewa: ta'allamul arabiyyata wa a'rabul qur'ana fa innahu arabi. Koyi Larabci, ku larabci alqur'ani. In za ku karanta alqur'ani, ku rinka karanta shi da Larabci yanda Balarabe ke zagewa ya karanta alqur'ani. Ana so karanta shi da irin salansa da yanda yake furtawa. Kada ka zo kana karanta alqur'ani da Hausa. Yanzu wanda ya na warhe wallahi idza saji ma wadda aka rabbuka wa ma qale wallahi kirta kai laka min luli, haka kawai ko a warshi ba haka ake faɗa ba. To ba daidai ba ne ba. Wannan Hausa yake yi, kamar mai gairin mangaruba alaihim wala dalin wala balin wala lalin, wannan da Hausa yake yi. Ana so ka yi yanda Larabawa suke a faɗa gwargwadon iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Da muke tare?
Muhammad Sani Abdullahi, sunana Muhammadu Mai daga Unguwar Bakke Kuna.
To Muhammadu Mai, muna jin ka gurguje.
Ina da tambaya kamar haka guda biyu.
To muna jin ka.
Wajen tada kama ladani sai manta harafi guda ɗaya, kamar misali wajen la ilaha illallah sai manta bai faɗa ba, sabon kama da tar ko kuma. Tambaya na da biyu. A kan kai faɗa.
Na?
Mace ne ta yi faɗa. Sai aka musu rasuwa, aka zo sallan sai aka mai da ɗan gefe. Shi ne nake tambaya kai.
Ɗan ma kuma ya mutu?
Eh, ɗan ya mutu.
Eh, dukan su suka koma. Dukan su da matan da jinjirin duka suka rasu. Yawa, to shi ne da aka zo yin sallan sai aka sa kuma yaron a gefe. Ba a musu sallah gaba ɗaya ba, amma da aka zo sa yaron duka sai aka sa su.
Farko dai shi maganar ta abunan ikama da ma a sallah ai ba dole ba ne ba, gafata mala. Dan ake sallah ma ba ikama ba, sallan tana lafiya kalau. Ita ikama Allah ya sanya ta ne dan ta zamto kamar sanarwa cewa an fara sallah. So dan an yi kuskure a cikin ta ba zai iya shafan lafiyar sallan ba. Sannan tambayar ka ta biyu na maganar cewa jinjiri da ya koma ko yaron da ya koma za a masa sallah, a zance ne guda biyu. Wasaqtu yi sallah alai, a cikin hadisi manzo Allah ce yaron da ya koma wanda ya zo ba rai shi ma za a yi masa sallah. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma akwai jinjiri wanda ya aiki a gidansa sallallahu alaihi wasallama, yaro ƙarami ma, dan ƙarami, dan watanni da ya wuce wata 2 ba, Ibrahim da aka masa haihuwa, an haife shi dare ne ma, amma manzo Allah sallama ba a rawaito ya masa sallah ba. So shi ne aka ce da shi jinjiri wanda ke dan ƙarami dan wata 2 da kuma wanda yake mai kansa asabtu, wanda ya koma, wanda ake barinsa, yi masa sallah ba mai ba, ba dole ba ne ba. Amma dai shi karan kansa shi in kai sallan kai daidai, in baka yi sallan ba kai daidai, tun daga shi mun manzo Allah jinjiri ma za a iya masa sallah. Shi wani dan manzo Allah da ake cewa ba a rawaito manzo Allah ya masa sallah ba, ba a rawaito ba ne ba, amma babu tabbacin bai masa sallah ba. Li'ana adamun naql la yadullu ala al-adam, kasantuwar ba a nakalto ba ya gwada cewa wannan abin bai ba. Saboda haka duk wani mai rai za a masa sallah, amma kuma jinjiri wanda yake ya koma, wanda ake barin sa, zabi guda biyu ne, ko a masa sallah ko kuma kar a masa sallah. Wallahu a'lam.
Mai sauraro, a daidai wannan gaba za mu tattare namu ya namu a cikin wannan shiri na Matambayi Baya Ɓata a wannan rana ta Lahadi. Ku tara da wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Dakta, muna maka fata alkhairi da fatan za ku kuma gidan lafiya.
Na gode.
A madadin dukkan wanda suka sada mu da ku ta kafar intanet da kuma nan Albarka Rediyo, muna muku fata alkhairi, ku kwana lafiya.